Da aka kashe suke ta ihu, suke ta cewa bai dace ba, bai yi kaza ba, wai ran suke karewa ba kadai, abin da isa aka yi kisan ne suke ganin bai kai a yi kisa ba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Wannan kuma kaga zai na tabbatar da ainihin nisan mutum da majalisin ilimi. Ya tabbata cikin hadisi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata baiwa Allah, hadisin da Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafinsa, ta zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani sahabi ya ɗauki mashi ya caka mata al'aurata, ya fita ta bayanta ta mutu. Aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ba shi labari, ga abin da ta yi, ga abin da ya yi mata. Manzo Allah ya ce damuha hadaru, jininta ya halatta, ce ya yi daidai. Manzo Allah bai masa inkari ba. Annabi bai ce me yasa ba kawo shugaba ko hakimi ko kaza ya yanke mata hukunci ba. Irin wannan ba a jira, kawai hukunci ake zartarwa. Ina fata an gane. Amma da yawa sai gaji mutum ya ce an ɗauki doka a hannu. To tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara irin wannan. Na ji wani malami da ya kawo kissa, ko ya kawo wani kissa wacce ta faru a wannan zamanin. Wani bawan Allah ya zauna yana cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga kare yana haushi. Mutumin yana faɗa, karen nan yana ƙara haushi. Na kusa da shi ba musulmai ba ne suke gaya masa, anya ba ka tunanin maganganun nan naka su suke tunzura wannan karen? Ya ce ba haka ba ne. Aiko da ya ci gaba da cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, take karen nan ya taso ya kashe shi. Da ya rinka ya gassa yana kaza, sai da ya tabbatar ya kai shi kiyama. Kaga ashe ko da dabbobi ne suke rayuwa a ban kasa, ba za su taba iya haƙuri a ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, face sai sun ɗauki mataki. Ina fata an gane. Saboda haka lalle ya kamata musulmai da shugabanni mu fahimci haka, mu fahimci cewa zaman lafiya shine a bar mu da addinin mu, a bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine zaman lafiya. Amma tashin hankali da shiga matsala da kaza shine a taba mana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lalle an taba mana Annabi ba za mu iya haƙuri ba, in an taba mana musulunci ba za mu iya haƙuri ba. Ina fata an gane. Yana da kyau malamai su haɗa kai. Lalle wannan duk abin da muke gani daga cikin abin da yake samun mu da kaza, akwai nisa da muka yi da junanmu, samun ƙarancin haɗin kai a junanmu. Yau da malamai za su haɗa kansu, wallahi azim da mun ga gagarumar nasarar da za mu samu a rayuwa. To salle har yanzu abin ya ci tira, malamai ba su haɗa kai ba, ba a samu kaza ba da sauransu. Inda a ce da malamai za su yi ƙoƙari daga Kano, Bauchi, Jigawa, Sokoto, kaza, ko ina a ɗebo mutum uku uku ko mutum huɗu ko mutum biyar, a samu wani multaka mai ƙarfi, sai su fitar da jagora a cikinsu. Wane ne jagoranmu, wane ne mataimakinsa, wane ne sakatarenmu, sai su ci gaba da ba al'umma umarni, yau a yi kaza, gobe kar a yi kaza, jibi a zartar da kaza, gata kar a zartar da kaza. Wallahi azim da ba duk duniya ma sai ta ji tsoronsu. Wallahi ba iya shugabanni ba, wallahi duk duniya sai ta ji tsoronsu. Sannan in suka yi don Allah, suka sa ikilasi a cikin zuciyarsu, wallahi sai Ubangiji ya ba su daula. Sai ka cewa wata ran shugaban kasa da gwamna da kowa daga cikinsu yake fitowa, da sai ka ga an gyaru. To amma har yanzu sai ga abin shiru kake ji, sai dai a zuba ido, jahilai su ta jagorantar mu, jahilai su ta juya mu, su ne mana abin da suka ga dama. Ina fata an gane. Mutum ko alwala bai iya ba, ba zai iya karanta maka suratul Fatiha ba, kuma an ɗora masa nauyin al'umma wanda bai sauke nauyin kansa ba. Ko ba ku fahimta ba? Ba zai iya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a kansa ba, ko rabi rabi baya iya saukewa, an ɗora masa nauyin al'umma, ta yaya zai iya saukewa? Ba zai iya sauke nauyin al'umma ba. Faƙidu ce la yuɗi, duk wanda ba shi da abu ba zai iya ba da shi ba. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne malamai su zo su haɗa kai, malamai su koma ga Allah, a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Su ne madogaranmu, su muke hanga in za mu gabatar da al'amuran addini, fatawarsu muke saurari, ra'ayinsu muke saurari. In sun haɗa kai abin zai mana daɗi, za a samu ci gaba, za a samu nasara, za a samu bunƙasar abubuwa da yawan gaske. Irin yadda muke zaune kara zube, Ba mu da aikin yi, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza da sauransu. Da mun samu sauƙi. Duba mu ga irin yadda ake banzatar da mu. Yaran mu ba bokon, ba islamiyan, ba kaza, kawai suna ta garari a gari, suna ta kaza da sauransu. Duk wanda yake makarantar gwamnati, daga tsakanin qualifying da zana WAEC da NECO, Allah kaɗai ya san wata nawa zai ɓata. Za su lalace a banza da wofi ba tare da ya ƙaru da kowa ba. Ba mai wayo kaɗai shine zai zo ya sa kansa a ɓangaren hadda Qur'ani, amma wani kawai sai dai ya zo ya miƙe kafa, ai jarabawa zami, ai ba a kafa timetable ba, ai ba a yi kaza ba, ai ba a yi waye ba da sauransu. Ina fata an gane. Kuma jarabawa ma ba jaraba ce, ai musifa ce jarabawar, saboda shahadar zur ce za a baka ka je ka tafi da ita kana nunawa. A zuwa ana rubuta a kan allo, wani ma yana gagara kwafa. Ina fata gane. Yawwa, kadai in za ka yi jarabawa, abin da ake gaya maka a Najeriya shine kawai kai dai ka kwafa daidai, ka sokanin ka koyi saurin rubutu, in an rubuta kai maza ka kwafa daidai ka bayar. Ba karatu ake cewa ka zauna ka yi don ilimi ya shiga ya zauna a kwakwalwarka ba. Wanda in ka je kudu sai ka samu ka ga jiha ɗaya tana da jami'o'i biyar, shida, kaza da sauransu na jiha sun kakkafa su saboda mutanensu. Amma mu a lokacin da ba mu da guda ɗaya, in muka faɗi, in baka samu ba, sai dai ka dawo gida ka zauna, sai dai ka dawo gida ka yi kaza. Duk wannan natijar malamanmu sun yi nisa da junansu. Wallahi da malamanmu za su zo su haɗa kai, a samu kaza, a samu ittihadi mai kyau, duk waɗannan abubuwan wallahi sai an zartar da shi. A cikin malamanmu akwai 'yan boko, akwai ma 'yan musulunci wanda suka karanci addinin abokwance, wanda suka yi kaza. A duk wani course da ake buƙata za ka samu a cikin malami. Wani malamin ko bai kawo kansa ba, zai kawo ɗalibinsa. Yanzu nan sai ya ga ana gina al'umma, sai ya ga ana yin tsari mai kyau wanda za a kalla a yi rayuwa mai kyau, a inganta kasuwanci, a inganta mu'amala, a inganta ilimi, a inganta asibiti, sai ga rayuwa tana ta kyau da sauransu. Allah subhanahu wataala ya haɗa kan malamanmu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan kalma guda ɗaya, ya kuma ba mu ikon yi wa addini aiki. Za mu tashi babin da yake magana akan wucewa gaban mai sallah, ko yana magana akan sitira kenan. Karanta mana malam ko da hadisi guda uku.
Ya iya karanta Alƙur'ani, ya san ibada, ya san girman
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله: باب المرور بين يدي المصلي. عن أبي جحيم عبد الله بن الحارث بن الصمة الأنصاري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو نضر: لا أدري. قال: 40 يوما أو شهرا أو سنة. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو شيطان. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت راكبا على حمار أتانا، وأنا يومئذ قد نهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يديه بعد الصف فنزلت، فأرسلت الأتان ترتع، ودخلت في الصف، فلم ينكر ذلك علي أحد.
Na'am.
Lallai ba mu da abin da ya wuce musulunci. Koma zuwa karantarwa ta addinin musulunci.
قال المؤلف رحمه الله: عن أبي جهم بن صمة الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يدي المصلي. Wani hadisin na manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam, wanda Abi Jaham bin Simma al-Ansari ya rawaito shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qal, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli, da mai tafiya a gaban mai sallah ya san ma za alaihi min al-ismi, girman laifin da yake samu, lakana an yaqifa 40, da ya tsaya 40, kairan lahu min an yamurra baina yaday musalli, shi ya fi alkhairi gare shi da ya gifta wa mutum sallah. Wani hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Kala Abu Nadar, ya ce: la adari, ban sani ba, a kala 40 yauman, ana nufin ya tsaya kwana 40, au shaharan, ko ana nufin ya tsaya wata 40, au sana, ko ana nufin ya tsaya shekara 40. Hadisin yana magana akan sitira. Idan mutum zai yi sallah, ana so ya sanya sitira a gabansa, sawa'un za ka yi sallah a masallaci ne ko za ka yi sallah a fili ne, mutukar ba a bayan liman kake ba, ana buƙatar ka sanya sitira a gabanka. Haka mace ce za ta yi sallah a ɗakinta ko a falanta, ana da buƙatar ta sanya sitira a gabanta a lokacin da take gabatar da sallah. Ina fata an gane. Amma wanda yake sallah a bayan liman, to shi baya buƙatar sitira. Ba za a keta maka sallah ba har sai an wuce ta gaban liman. In dai ba wuce ta gaban liman ba, to ba a keta maka sallah ba. Ina fata an gane karatun. Don mutum ya wuce ta tsakiyar sufuf, bai keta maka sallah ba, sai ya wuce ta gaban liman sannan ya keta maka sallah. Da me ake yin sitira? Ana yin sitira, ka iya samun ɗan sanda. Annabi ya ce ana yin sitira da abin da bai huce tudun sandan mahayi ba. Sandan mahayin doki shi kuma baya huce ɗan gajere ne haka. Sai mutum ya samu abin da yake da ɗan tudu haka, sai ya ajiye.